Alaikum masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin namu na girke-girken mu na Tozali. Kamar da ka sani, shirin namu na girke-girke mukan kawo muku girke-girke daban-daban daga kama daga wato na nahiyar Afirka har zuwa na ƙasashen waje. Kuma a shirin namu na yau dai, masu kallon mu, ina tare da bakwa wadda za mu yi girkin tare da ita. Tare mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Amma kafin bayyana muku bakwar tamu ta bar mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, da har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu. Barkamu da dawowa daga hutu takaitaccen lokaci, masu kallon mu. Kamar da kuka sani, muna cikin shirin namu na girke-girken mu na Tozali, tare ne mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗantso. Kafin dai mu je hutu, na bayyana muku cewa muna tare da baƙuwar mu wadda ta kasance ƙwararriya a fannin girki, kuma ba kowa bace illa face Halima Tanko, wadda aka fi sani da Hafra Chops. Masu kallon mu, barka dai da kasancewa tare da mu.
Barkan ku dai.
To, kamar da kika ji na bayyana masu kallon mu ko wace ce ke, amma kuma muna so a ji daga bakin mai ita yayin da zaki bayyana mana ko ke wace ce.
Ok, sunana Halima Tanko Abubakar, kuma wasu sun fi sani na da Hafra Chops. Watan girki kenan nake yi da wasu snacks. Kuma yanzu na zo zan muku wa'yansu daga cikinsu.
To, mun gode. To, me zaki haɗa mana a cikin shirin namu na yau?
Yau za mu yi tuwon shinkafa da miyar gyaɗa da kuma strawberry lemonade ko kuma pink lemonade.
Yau na gargajiya ne, na jikin ce miyan gyaɗa da kuma tuwon shinkafa.
Tuwon shinkafa.
Kuma haka zalika lemu, za muna lemun yan gayu, haka ake kiran wato lemukan Turawa. To, da me zaki fara da shi yanzu?
Yanzu mun riga mun ɗaura ruwanmu, kuma ga shinkafanmu nan mun jiƙa ta, mun wanke ta. To yanzu za mu zuba shinkafan a cikin ruwan kenan.
Ok, to amma shi shinkafan, me amfanin jiƙa ta da aka yi?
Amfanin jiƙa ta da aka yi shine yayi laushi. Kin san wasu wani lokacin sai ka ga shinkafa, do wanda muke amfani da shinkafar tuwon ce. Amma in ma baka da shinkafar tuwon, normal shinkafa kake da shi, zaka iya jiƙa ta kamar a ce ma 12 hours haka.
Awa goma sha biyu kenan.
Yawwa, kafin ka dafa. In aka jiƙa shinkafa dai yana fitowa da kyau, yana laushi. Dalilin da ya sa muka jiƙa kenan.
Ok, dalilin da yasa ake jiƙa shinkafan kenan.
Haka.
To, kina nufin zaki ba wa masu kallon mu shawara su dinga jiƙa wato shinkafan su kenan?
Kafin a tuƙa ba.
Saboda a samu tuwon shinkafa mai laushi.
Mai laushi.
Kuma shi yasa ma yawanci idan kika ga mutane masu yin tuwon shinkafa, kiga wasu nasu ba zai yi laushi ba, kiga wato gudan gudan shinkafa da wasu abubuwa.
Ana gani. To in ka jiƙa shinkafan ka, zaka ga shinkafan yayi sumul kaman gari ma ka
Wato garin shinkafan ka tuƙa, ba shi ainihin shinkafan bane, saboda an jiƙa shi kenan.
Yawwa. Yanzu za mu bar shinkafan mu ya dafu.
Sai kuma me za mu yi bayan mun ɗaura shinkafan namu a wuta?
Tunda za mu yi miyar gyaɗa, yanzu za mu ɗaura naman mu. Mu tafasa naman mu kenan.
A wuta kenan.
Yanzu za mu tafasa naman mu kenan. Yadda za mu tafasa naman mu shine yanzu za mu fara saka shi naman. Naman mun riga mun wanke shi. Muka saka shi a ciki, za mu ɗibo albasa mu zuba. Sai mu ɗibo sinadarin ɗanɗanon mu saka da gishiri kaɗan. Ga kuma citta don ƙarni.
Ya kashe ƙarni kenan.
Da tafarnuwa, eh. Sai mu harhaɗa.
Na ga kin sa naman, baki sa ruwa ba.
Eh. Don shi sinadarin ɗanɗanon da su cittan duka su haɗu su shiga cikin naman.
Shi yasa ba a sa ruwa ba kenan.
Ba mu sa ruwa ba tukunna, eh.
Ruwan kenan yana hana wato su sinadaran da aka sa su shiga cikin naman kenan.
Eh, yanzu kin ga tunda an haɗa su muna toasting ɗinsu haka, za su kamu kenan.
Kamar yadda ake kiran shi a turance marinate kenan.
Marinating ɗin shi. Kin ga to ai mu ba mu yi marinating nama ba. So wannan another fast way kenan da zaka iya marinating.
Marinating naman ka. To, kin jin da ko ina ya baɗe da ƙamshi? Ko mun ƙarnin naman nan, na tabbata a yau Wannan wato cittan da kuma tafarnuwan da kika sa zai taimaka wajen kashe ƙarnin domin ko ina yanzu ya baɗe da ƙamshin wato tafarnuwa.
Gaskiya kam.
Me zan miƙa miki kuma?
Yanzu sai mu zuba ruwan. Gashi nan.
Ai ko gashin da alama wato su sinadaran ƙamshin da ɗanɗanon da kika sa sun shiga domin shi Shi kanshi wato naman kalan shi ya canza.
Sun shiga ciki. Ya canza. Ruwa na jujjuya, shikenan za mu rufe tukunyan mu bar naman mu ya tafasu.
To yanzu tuwon shinkafan mu na nan a wuta.
Yana nan Yana yi, za mu bari da ya duba an ga, amma bai ci a ce yayi ba. Gashi yana nan yana yi, eh, yana tausa.
Ya fara tausa. Kuma ga naman mu a wuta.
Ga naman mu a wuta.
To mun ga kin yanyanka alewanki. Ko me yasa kika yanka alewanki makamancin haka ƙanana?
Saboda miyan da za mu yi baya buƙatan alayyahun ya zama da girma. Daman miyan in kana so zaka iya saka yakuwa da alayyahun, amma mun fi son alayyahun kawai a ciki. Ga kifinmu kuma mun gyara na miyan, ga wannan kuma crayfish ce. Sannan kuma wannan miyan gyaɗa muka ce za mu yi, wannan niƙaƙƙiyan gyaɗa ne. Gyaɗa ce wanda aka ɓarza, aka ɗan yi toasting ɗin shi akan tukunya.
Aka ɗan gasa shi kenan.
Aka gasa shi akan tukunya sai aka niƙa kuma. Wannan kuma attarugu, tattasai ne da ɗan tumatir muka niƙa. Abinda kawai ake buƙata kenan. Ga busasshen kifinmu kuma mun wanke shi.
Buƙata kenan. To shi wannan miyan gyaɗan daga wani gari kenan aka samu shi, wato asalin shi?
Wannan miyar Hausawa ne, kisan Hausawa mu muke da gyaɗa ai.
Ƙwarai da gaske. To tabbas yanzu masu kallon za ku ga inda ake haɗa wannan daddaɗan miyan, ga inda wato ma suke so su koya. Wannan wani hanya ne da za ku yadda ake haɗa wato wannan miyan gyaɗan. Kin san kuma kowa na da hanyar yin miyan gyaɗan shi. Wasu fi son shi wato ƙwaya-ƙwaya a ciki, wasu za a ɗan nika shi amma ba zai niƙu ya yi laushi ba.
Da yawa. Ƙwayan gyaɗan. Sosai ba. Amma wannan da zamu muku yau ba a cika yin shi ba.
Wasu kuma haka.
Kun ga mun niƙa gyaɗan duka ya gama niƙuwa. Sai sa an ci wani lokacin kana canji, sai sa muka kawo muku wannan.
Ƙwarai da gaske. To bari mu ɗan je hutu ko? Idan muka dawo sai a ɗaura kafin nan tuwon shinkafan mu ko kuma naman mu ya dafu. A dakace masu kallon mu. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Chef Afra, za mu duba yanzu abin da muka sa a wuta kafin mu yi gaba ko?
Na'am. Eh, za mu duba, bari mu fara duba shinkafan mu.
Masha Allah.
Ga shinkafan mu nan.
Gashi ya yi kyau, ya yi warwara.
Ƙarasawa kaɗan ya rage ya ƙarasa shinkafan mu.
Sa'an nan a tuƙa ko?
A tuƙa. To sai mu duba tafasan naman mu. Mu gani.
Da muka ɗaura shi ma.
Yawwara, shi tafasan naman mu gashi yanzu yayi. Za mu sauke shi.
To masha Allahu.
Za mu sauke shi sai mu ɗaura miyan mu kenan mu fara.
To bari in miƙo miki tukunyar miyan.
Abin da za mu fara yi kenan, gashi dai mun ɗaura tukunyan mu, yanzu za mu kawo manjan mu. Miyan gyaɗan da manja ake yi.
Ba za mu iya amfani da man gyaɗa ba kenan?
In kana so za ka iya amfani da man gyaɗa. Ka san kin san miyan gyaɗa ma karan kanta tana da mai. So in ma baka son manjan, in man ta ɗan kwanta bayan ka niƙa gyaɗan ka, za ka iya amfani da man gyaɗan. Yanzu dai da manja za mu yi amfani. Sai ka sa daidai yawan miyan da kake so.
Amma kuma ba a son man yayi yawa ko?
Man yayi yawa, za ka ɗan kwatanta ne. Kar yayi kaɗan, kar yayi yawa. Daidai kayan miyan da za ka soya kenan za mu ci.
Komai aunawa ke idan za a yi, idan za a haɗa wannan miya. To me zan miƙa miki kuma?
Yanzu za mu saka albasan mu. In kana da daddawa ko iru wasu ke ce mai, yanzu za ka iya sakawa bayan albasan kenan. Na saka albasa kenan, zan ɗan bata ta soyu kaɗan don ta mana ƙamshi a cikin manjan mu.
Zai kashe ƙarnin wato manjan kenan. Kisan wasu manja idan ba su da kyau su dinga jin wani ƙarni babu daɗi.
Yawwara, kuma zai yi wani iri a baki, amma in ka ɗan tsaya ka soya ta kaɗan sai ya yi kyau.
Shi ma crayfish ɗin na ga kin matso da shi gaba, za a soya shi kenan?
Za mu saka, amma soya wanda za ka yi bai wuce na minti 1 ba ma.
Ba a so kenan ko kuma in ce ya ƙone.
Ba a son ya yi sosai, za mu ɗan saka. Eh, din dai ya canza, in ma manjan ka bata da kyau ya sa ta ta ɗan yi kyau. Kun ga ina zubawa kawai zan ɗauko kayan miya na da niƙaƙƙe kenan in zuba a ciki. Yanzu za mu bar kayan miyan ta soyu kenan. Za ki iya ƙara wutanki saboda lokacin da na sa manjan na ɗan rage wutan don kar ya ƙone.
Ki ɗan rage wannan kenan.
To yanzu za mu bar kayan miyan mu ya soyu kenan.
To na ga ɗazu kin magana kin ce shi wato crayfish ɗin da kika sa a manjan zai taimaki manjan ya bashi wani ɗanɗano mai kyau.
Zai ɗan bashi ɗan ɗanɗanon, baran ce zaƙi ba, amma dai ya zamana ba ka jin baran ba ɗaci ɗaci zan ce ba dai. Wani yanayi na manjan ne ba za ka ji shi ba.
Wannan ɗanɗanon da manja ke da shi, wasu manjan kin ga wasu manjan idan baka yi sa'a ba, ba daɗi.
Wasu ba daɗi. Crayfish ɗin na ɗauke wannan, na ce kuma in kana da daddawa za ka iya zubawa duka a cikin man gyaɗan, duk yana ƙara mai daɗi.
Amma mu a yau ba ma buƙatan daddawa?
A'a, za ka iya sa daddawa.
In mutum na da shi zai iya sa.
Kawai dai ba mu sa ba ne yau. Eh.
To yanzu mun ɗaura kayan miyan mu kuma mun ɗan rufe, ko za mu ga yanayin yadda yake yanzu? Da saura ko?
Ga kayan miyan mu da saura tukunna. Amma yanzu bari in duba tuwon mu na gani. Ga tuwon mu nan yayi, yanzu za mu tuƙa sai mu kwashe.
Masha Allah, jin da yi warware haske kyau. Duk wato muhimmancin jiƙawan kenan.
Haka. Da ba mu jiƙa shi ba.
Da bai hasken nan ba kenan.
Yawwara.
Yanzu a tuƙa shi kenan. A kan wuta ake tuƙa shi tuwon?
Eh, amma za ka rage wutanka.
Ke a ganin ki na wato ƙwararriyar mai girke-girke, wasu irin miya nake ganin cewa idan har mutum ya haɗa wannan lafiyayyen tuwon shinkafa zai iya shiga tare da shi?
Wannan tuwon shinkafa za ka iya cinta da miyar kuka. Akwai miyan busasshen kuɓewa. Akwai vegetable soup za ka iya ci.
Miyan aleho kenan.
Yawwa, akwai efo kuma da muka taɓa yi. Duk za ku iya ci da wannan tuwon. To ga tuwon mu kamar ya tuƙu.
Ƙwarai da gaske, sauran kwashewa.
Eh.
To yanzu za mu je mu kwashe wannan tuwon, masu kallon mu, sa'an nan mu dawo, a dakace mu. To masu kallon mu, kun gani bayan mun riga mun kwashe tuwon mu, yanzu kuma sai mene?
Yanzu za mu duba miyan mu. To yanzu ga miyan mu nan, bari mu duba. Miyan mu ya soyu.
Masha Allah, masu kallon mu, kun ji kamshi? Ko ina ya baɗe da kamshi.
To yanzu za mu zuba busasshen kifin mu. Sai mu ƙara bin shi da naman mu da muka tafasa da ruwan naman, duka za mu haɗa mu juye.
Daɗi kenan. Ga kifi, ga nama, da kuma har da ma ruwan nama.
Kar ku manta masu kallon mu, ban riga na saka wani sinadarin ɗanɗano ba, saboda muna so duka ɗanɗanon da yake jikin nama da kifin duka ya haɗu. Don kar mu ƙara ya zo ya yi yawa ko ya yi kaɗan, gwara mu bari duka dai komai ya shiga cikin soyayyen kayan miyan mu tukunna.
Dalilin da yasa baki sa su sinadaran ƙamshi ma na su tuƙa suna so ta miki a har yanzu fa ba a sa Sinadaran ɗanɗano da na kuma ƙamshi ba.
Ba mu sa ba tukunna. Ga dai crayfish ɗin mu za mu ƙara, don kun san shi ma yana da nashi zaƙin. Shi ma za mu ƙara.
To na ga har yanzu shi ainihin abun yin miyan ba a riga an sa shi ba, ko lokaci ne bai yi ba?
Lokacin shi bai yi ba. To shi ma za mu ɗan rufe shi kaɗan. Za mu rufe su kaɗan. Duka su haɗu su haɗu, kowanne ya ba da Nashi ɗanɗanon.
Kafin a sa sinadarin ɗanɗano.
Haka.
To masu kallon mu, a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, da har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Idan har sai yanzu kuka kasance tare da akwatin talabijin ɗinku, muna cikin shirin namu na girke-girken mu na Tozali. Tare da mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗanzo da kuma baƙon mu ta yau.
Hafra Chops.
To, ko za ki ƙara tunatar da masu kallon mu me muke girka musu a shirin namu na yau?
Muna girka tuwon shinkafa da miyar gyaɗa.
Kuma tuwon shinkafar mu ya riga ya kammalu, yanzu muna kan wato haɗa miyan gyaɗa. To yanzu me za mu yi?
Yanzu za mu koma mu duba kifinmu da namanmu duka da muka bari, gashi nan sun haɗu. So yanzu za mu lokacin saka sinadarin ɗanɗanon namu yayi.
A daidai wani lokaci wato ɗanɗanon su kifin da su
Duka ya haɗu.
Ya haɗu kenan.
Ba sai kun saka gishiri ba saboda mun riga mun saka shi a ruwan tafasan mu. Daga nan yanzu za mu ƙara ruwa.
A daidai wani lokaci ke muke buƙatar ruwa. Ruwan ana buƙatar mai yawa ne ko ɗan daidai?
Bara mu ce kamar dai yadda za ka yi soup kenan, kin ga Romo.
romo kenan.
Kenan ba zai yi yawa ba.
Kuma ba zai yi kaɗan Ba a san yayi kauri da yawa.
Kuma ba zai yi kaɗan ba. Tunda yawa miyan gyaɗa za mu yi, kuma kun ga miyan gyaɗa shi already kaman thickener ne, kaman Yana ƙara kaurin abu, to bara ka bar shi wai a ce bai yi ɗan romo ba.
Yana ƙara kauri.
Yanzu za mu ƙulla ruwan sai mu bar shi ya tafasu.
To yanzu na ga alama bayan kin sa wannan shi ma ya ƙara tafasowa. Me kuma za a yi yanzu?
Yanzu za mu sa alayyahun da muka wanke. Za mu zuba a kan miya. Za ka iya saka alayyahu ko yakuwa ko bitter leaf ma in kana so, kowane irin
ganye da ka iya amfani da shi kenan, ba duk lallai sai alayyahu ba kenan.
ganye da kake so, za ka iya sakawa. Ba lallai sai alayyahu ba.
Misali kin ga akwai waɗanda suke son wato shuwaka. To kin ga kina su ɗan iya haɗa miyan shuwakan su da ɗan gyaɗa ya domin ba su ɗanɗano mai daɗi kenan.
Haka.
Gaskiya ko a haka ma miyan nan yayi kyau a ido. To a cikin kamar yadda kuka gani, shi miyan gyaɗa ba shi da wahalar haɗawa.
Gashi zan ɗan ƙara sauran crayfish ɗinmu ne da albasa da ya rage.
A ƙarshe kenan.
Sannan kuma in ɗan ƙara sinadarin ɗanɗano kaɗan. Shi kenan miyan mu ta haɗu.
Ko me dalilin da yasa kika sa wato crayfish da albasa a ƙarshe?
Saboda shi ma alayyahun ya ɗan ji wani abu.
Tabbas.
Ga shi kenan miyan mu ta haɗu yanzu.
Za a ɗan bar shi ya ƙara dahuwa ko kuma
Za mu bar shi ya ƙara dahuwa kaɗan, kaman mako minti 2 ne. Shi kenan miyan mu ya dahu.
Wannan matsala ta zama kusan ruwan dare, kashe-kashe ya yi yawa, matsalolin kullum ƙaruwa suke, wasu wuraren ma gara jiya.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya, shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baƙi don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya. Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.
Yanzu da alama kamar miyan mu yayi ko? In kashe kenan ko?
Miyan mu yayi.
To, bari in kashe. To yanzu za mu koma kan lemu. Wani lemu ma kika ce yau za mu haɗa?
Za mu haɗa pink lemonade.
In ce lemun turawa kenan ko?
Lemun turawa kenan.
To da me da me ake buƙata domin haɗa wannan
Abin da muke buƙata a lemon shine strawberry. Za ka iya amfani da strawberry ko raspberry, kuma da lemon. Sai kuma siga da Sprite.
To yanzu da me za mu fara?
Yanzu za mu fara da niƙa shi strawberry ɗin namu. Ga shi nan, za mu zuba shi. Sai mu zuba clean water ɗinmu.
Ruwa mai tsafta kenan.
Mai tsafta kenan.
Ana buƙatar ya laushi kenan, na ga kin daɗe kina niƙawa.
Yawwa, eh, ana buƙatar ya laushi. Bayan haka sai ka sa, in kai mai shan siga ne sai ka sa, in kuma baka son siga aka iya barin wannan part ɗin.
Amma kin san yanayin strawberry in ƙasanmu da ɗan tsami tsami.
Da ɗan tsami. Yawwara. Bayan nan yanzu kuma za mu zuba ƙanƙaranmu a cikin kofin da za ka yi amfani da. Mu ga wanda za mu yi amfani da nan.
Ƙanƙaran shi mai yawa ake buƙata?
Eh, daidai yanda kake so ka ji sanyin abinka.
Shi ne aka sa ƙanƙaran ka.
Shi ne za ka saka ƙanƙaranka.
To amma mu namu muna son yayi sanyi ne ko kuma yayi daidai?
Muna son ya yi daidai amma ya yi sanyi. Yanzu zafi ake ai, so muna son mu sha abu mai sanyi kenan.
Musamman ma za mu ɗan haɗa shi da abu mai zafi ne, tuwo ne.
To, bayan ka sassaka ƙanƙaranka, yanzu sai ka zo ka zuba lemon da ka yi slicing da strawberry a cikin ƙanƙaran. Muna dai so ko ina ya ɗan samu slice ne
Na lemun tsamin da kuma strawberry.
na lemon tsamin da strawberry ɗin.
Shi yasa kenan kike daddanna shi?
Nake daddanna shi. Bayan haka sai mu ɗauko shi strawberry ɗin da muka niƙa da siga mu zuba shi, za mu yi straining ɗin shi ne. So juice ɗin za mu yi amfani.
Ganin yadda ma kike niƙa shi, na zata kina buƙatan a niƙa shi yayi laushi ne saboda a haka za a sa. Amma sai kuma na ga kina tacewa kuma. To bari ɗan
Juice ne ai, ba smoothie ba.
Bari ɗan taya ki. Amma da yake kin ga yayi laushi, baya ba da wahala wajen tacewa.
Amfani yayi laushin kenan ai. Kuma saboda juice ne ba ma son mu ji wani obstruction in muna sha.
Su 'ya'ya kenan da kuma wasu abubuwa dai a ciki.
Yawwa. Yawwa. To daga nan muna da sauran lemon slices da shi strawberry ɗin. Za mu ƙaƙƙara su A kai duka.
A kai kuma?
Bayan mun ƙara sai mu ɗauko shi Sprite ɗin namu.
Mu zuba a ciki. Wow.
Bari in jujjuya su.
To masu kallon mu, kamar yadda ku gani, tuwon shinkafan mu da miyan gyaɗan mu ya haɗu, kuma kazalika ga ɗan lemon mu wanda za mu kora da shi, wato pink lemonade. Da fatan ne masu kallon mu kun karu da wannan girkin namu. To bari baku ga wadda ta girka mana abinci, me za ki iya ci?
To uwar gida, ga dai tuwon shinkafan mu da miyar gyaɗan mu da pink lemonade ɗin mu. Mun yi wannan girkin ne domin a koyi yadda ake canza salon girki, kuma muna so a dinga ma mai gida girki iri-iri. Da fatan za ku gwada wannan girkin kuma ku ji ya yake.
Tabbas. Da fatan dai uwar gida amarya kun ji abin da ta faɗa, amma kuma masu kallon mu, gaskiya bar ɗanɗana wannan girkin a gaban ku ba, zan je gefe ne in naɗe kafa. Kusan tuwo dai cin shi yanayin da ake cin shi na daban ne. To kuma bana so a galbo na, zan je gefe ne. Kun ga mamala biyu aka samu saboda me ci zan yi sosai masu kallon mu. To da fatan dai za a gwada wannan girkin namu da muka kawo muku a cikin shirin namu. A duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na girke-girke. Tare ni mai gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa Natso, da kuma baƙuwata ta yau,
Halima Abubakar.
Muke ce muku masu kallon mu, a huta
lafiya.